Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka. Wannan shirin da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Yau kamar kullum ina tare da bakon shirin, abokina, abokin tattaunawa ta a cikin wannan shirin, kuma amini na har a waje, shine Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji daga Gombe. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci.
Hayyakum.
Ya hanya?
Wa sahlan.
Yan uwa masu albarka, yau na zaɓa mana wani wato topic da za mu tattauna a kansa, wanda kila wannan topic ɗin ya ɗauki mu kwanaki masu yawa, amma fatan mu Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya mana albarka a cikin tattaunawar da za mu yi, kuma ya azurta mu da ikhlasi, mu mu gyara, ko masu kallon mu da sauraron mu duka mu haɗu mu gudu tare mu tsira tare. Yau topic ɗin da za mu tattauna a kai yau shine a game da maraya. Farko dai muna son mu ji waye maraya, sa'an nan yaya ake kyautata mu maraya, sa'an nan shin akwai wasu nassoshi a Ƙur'ani da hadisi da suke magana akan haƙƙin maraya da suka kwaɗaitar a taimaka masa a kuma kyautata masa, kuma suka tsoratar suka razanar da a guji cin dukiyarsa ko zaluntarsa ko yin masa fin ƙarfi. Saboda haka, kamar yadda kuka sani ko kuma muka saba, ni zan jagoranci shirin, zan riƙe ragaman shirin. Sunana Abdulrahman Sani Yakubu, sai kuma abokin tattaunawa tawa kamar yadda na gabatar da shi, Dr. Umar Dokaji. Akarmakallah, gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu daga wannan gidan TV mai albarka, Sunna TV, ina jaddada sallama irin yadda ɗan uwana Dr. Abdulrahman Sani Yaqub Zaria ya gabatar da ita, nima ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dokta, muna maka maraba da shigowa Najeriya.
Akarmakallah.
Daga ƙasa mai tsarki.
Akarmakallah.
Mai anguwa wanda a cikin harami na Makka shi mai anguwa ne, yana da anguwarsa. Allah Ubangiji ya karɓi aikin nan da ake yi.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal
Allah Ubangiji ya amsa mana. Yadda ka shigo Najeriya lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kai lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Yadda ka samu iyalanka lafiya, Allah Ubangiji ya sa lokacin zaman da za a yi a zauna da su cikin annashawa, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin, barakallahu fikum.
Ka zaɓa mana topic mai muhimmanci sosai.
Na'am.
Tun da ka fara cewa dama za mu tattauna kan marayu, daga lalle wannan topic a yanzu ne al'umma take buƙata ta ji me ke faruwa a gidan marayu, me maraya yake buƙata, wane ne ma marayan, me Ubangiji ya faɗa game da shi, kamar yadda kamin waɗannan tambayoyi ɗin. Na farko,
Waye maraya?
Wane ne maraya? Kafin mu je waye maraya, mu gode wa Allah da yin musulmai.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Musulunci yana karantar da ɗabi'u na gari.
Gaskiya ne.
Dama wannan zaure namu shine halinka jarinka.
Gaskiya ne.
Halin mutum jarinsa. Ɗabi'u na gari su ne mutum. Tana daga cikin manya-manyan ɗabi'u na gari shine kula da marasa ƙarfi.
Gaskiya ne.
Cikin manyan marasa ƙarfi da suka fi cancanta hankali ya dawo kansu, akwai marayu.
Gaskiya ne.
Wane ne maraya kamar yadda ka tambaya? Maraya shine wanda ya rasa mahaifinsa kafin ya balaga. Mutum bai balaga ba, bai kai shekaru na balaga ba, Allah ya ɗauki mahaifinsa. Wannan a mutane kenan.
Ok, to idan ya balaga fa?
In ya balaga, wannan ba maraya ba ne. Ya zama mai cin gashin kansa, zai iya zuwa kasuwa, zai iya yin kasuwanci, ya hankalinsa ya dawo kansa. Kulan da za a yi masa da gudunmuwa da za a bashi ba ta kai ta irin wanda shi bai kai balaga ba. Ba a ce shi ma kar a kula da shi ba.
To kace a cikin mutane kenan.
Na'am.
Akwai kamar kana ishara zuwa ga ko dabbobi ko na ba, akwai bambanci ne?
Idan a mutum ne wanda ya rasa Mahaifinsa shine maraya. Amma a dabba, wanda ta rasa mahaifiyarta. Ka sa na yi wannan dariya din dan yanzu misali tinkiya ko kuma akuya tana da 'ya'yanta guda biyu, dan bunsurun da ya mata cikin ya mutu, ina ruwan 'ya'yan? Shi yasa ka ji da wannan dariya ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So da haka su a dabbobi, uwar in an rasa ta, to nan ne yanzu 'ya'yan sun zama marayu. Ana buƙatar ka duba fa musulunci, hatta a dabba sai da ya nuna mana waye marayan dabba.
Gaskiya ne.
Ta yadda idan uwar ta mutu, kulawan da za a bayar ya fi kulawa ga wanda uwar take raye.
To aka makala, yana tambaya.
Na.
To wanda ya rasa yin mahaifinsa kawai kafin ya balaga shi kaɗai ne maraya, ko addini ya jona mana tare da wasu?
Akwai wasu.
Na'am.
Akwai wasu wanda ya rasa mahaifinsa, uwarsa tana raye.
Ba maraya ba ne.
Shine Shine maraya.
Ah, shine maraya.
Amma da mutum mahaifiyarsa za ta rasu, ko da bai balaga ba, baya rayin marayu. Domin dama maza ne ai za su zo su tallafa wa wancan da babansa ya rasu ya bar uwa. To yanzu uwan ne ta rasu, mazan da za su tallafan baban yana nan. So da nan shi ba maraya ba ne. To musulunci kuma ya manna mana wani wanda shi kusan marecin sa man ba a isa ba ya fi na maraya mareci. Shine wanda ya rasa dangantakar sama gaba ɗaya.
Ta yaya?
Wannan shi uba kawai ya rasa, wani kuma zai rasa uwa da uba da baffa da kawu da goggo da umma da kowa da wa da ƙani.
Ya rasa
Shine wanda ko yaƙi ya wargaza garinsu, shi bai san uwarsa ba, bai san ubansa ba, bai san danginsa ba, bai san kowa ba. Ko kuma ɗan da babarsa da mamarsa suka yi tafiya suka je wani gari, ana tsayawa a tasha, kafin an kare yaro ya fantsama gari. Iyaye sun ɗauka yana mota.
Ya ɓace.
Ya ɓace. An yi neman duniyan nan an rasa, ba a san mahaifinsa ba, ba a san mahaifiyarsa ba, ba a san danginsa ba, ba a san kowa ba, kuma bai balaga ba. Wannan babban maraya kenan, wanda gara wancan marayan da ya rasa uba, domin wancan marayan da ya rasa uba zai iya bugan ƙirji ya ce zan tafi wajen baffanina, zai iya zuwa gidan kawuninsa ya ce zan kwana gidan kawunaina, zai iya cewa ga goggona. Wannan kuma tsintuwansa aka yi, bai san baffansa ba, bai san kawunsa ba, bai san mamarsa ba, bai san mahaifiyarsa ba.
Kana son ka ce min wannan ya fi maraya maraici?
Wannan ya fi maraya buƙata.
Ya fi shi maraicin kenan.
Ya fi shi marecin kenan, ya fi shi mareci. Irin waɗannan al'umma ya dace hankalinsu ya ƙara dawa kansu. Duk ɗan da aka ce an tsince shi ne, kuma tsintuwan nan ko ta wace hanya aka tsinta, ko ta wace hanya ne aka tsince shi, an jefar da shi, ana tuhuma ma anya ya duk wannan, musulunci ya nuna a tattara su a nema musu guri, ba a san me za su zama ba gaba. Da wasu na cewa to yanzu irin 'ya'yan shegun nan da za a samu kaza, ɗebe su, a kula da su, a ba su gudunmuwa, ba dan ana encouraging ɗin mummunan aiki ɗin ba. Yaron da ya fito ta wannan hanyar, da za a nemi shawarinsa ba zai yadda ya fito ba. Ubangiji shi ma sai ya jarabce shi, sai ya fito ta wannan hanya ɗin. Duka waɗannan marayu ne, a tsaya a kula da su.
Amma akramakallah, idan ka kalli irin mujtama ɗinmu, society mu inda muke rayuwa, za ka samu cewa al'ummar mu ta tsani irin wa'innan yara.
Haka ne. Haka ne.
Bal har tana sa musu suna, kuma tana nuna cewa su ba za su taɓa albarka ba. Za ka ji Bahaushe yana cewa wai tsintacciyar mage ba ta mage, wanda wannan kuskure ne. Wannan kuma bal jahiliya ce ma, saboda kai da ka samu kanka kawai gari ka ganka a haka, ba kai ka zaɓi haka ba.
Allahu akbar.
Allah tabaraka ta'ala shi ya ga dama ya maida ka ga uwanka ga ubanka.
Haka ne.
Shi kuma shi ma bai zaɓa ba, ya waye gari ya kai. In ma laifi ne aka yi, a kila bata suka yi kamar da ka ba da abin nan, kila iyayen shi bata suka yi, kila sun nemi shi su rasa ne, kila sato shi aka yi.
Sosai kuwa, sosai.
Ba tilas ne ya zama zina aka yi aka haife shi ba.
Haka ne.
Saboda haka to sai ka ji wai Bahaushe yana cewa wai tsintacciyar mage wai ba ta mage.
Subhanallah. Subhanallah.
Kaga wannan bai dace ba, kuma ba hali ne irin na masu son addini, masu biye wato bibiyan nasoshi da sauransu ba.
Haka ne, haka ne.
Akan makalla, ka faɗa mana waye maraya, kuma an ƙara cewa maraya ba shine kadai wanda ya rasa iyayensa ba, hatta wanda ma ya rasa nasaban shi gaba ɗaya, kila ya ɓace ne da sauransu kamar yadda ka gabatar.
Haka ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To shin akwai ayoyi da hadisai wanda suke kwaɗaitarwa ko suke bayanin waye maraya, suke ƙarfafawa a duba maraya, a ɗauki nauyinsa haka da sauransu? Sa'annan kuma akwai ayoyi kila ko hadisai da suke jan kunni game da zalunta maraya haka da sauransu. Za mu zo mu ci haka a bakin kakar makalla.
Na'am. Wato saboda girman maraya, Musulunci ya kira, yake kira, Ƙur'ani yake kira akan a kyautata wa maraya. Allah subhanahu wataala Ƙur'ani ya ambaci a kyautata wa maraya, ya ambaci maraya a waje sama da waje 20, sama da gurare 20 a cikin Ƙur'ani. Duka yana maganan a kyautata wa maraya, a kula da maraya, karfa a cuci maraya, karfa a zalunci maraya, a mutunta shi, a kimanta shi. Wasu daga gurin su akwai faɗin Allah madaukin sarki: wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama, sai ce wal masakin. Da ce dhil qurba wal yatama, da ya ce dhil qurba sai ce wal yatama. Wannan alkawari ne Allah subhanahu wataala yayi da banu Isra'il, kamar wani undertaking ne da Allah fa, da Allah, ba da ni ba, ba da kai ba, ba da shugaban kasa ba, da kotu ba, ba da kowa ba. Alkawari ne, undertaking. Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, kuma ana tunatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an ce iz ana nufin wadhkur, ka tina. Dama an labarta wa Annabi ko ana labarta masa. Wadhkur iz akhadna mithaqa bani Isra'il, lokacin da muka ɗau alkawari, undertaking da banu Isra'ila, wasu manyan abubuwa su yi su. Ya ne alkawari din?
Amma wani zai iya cewa wannan aya ta shafi banu Isra'il ne, ba ta shafi mu musulmi ba.
Na'am. Abin da ake magana a banu Isra'ila shine ake magana da mu. Ai ba a labarta Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai abubuwan arziki dan ya ji su kawai ya wuce. Ana nufin dan ayi imtithali ne da su.
Shar'u man qablana shar'u lana ma lam yukhalif.
Yawwa, duk shari'an da aka sani na yan baya ce. To ai da mu ma ake magana, in dai ba cin karo da tamu ta yi ba. Kisa Allah subhanahu wataala yake cewa la ta'buduna illa Allah.
Kaga wannan an yi ittifaqi.
Abun ma da zai ƙara tabbatar maka, tunda banu Isra'ila ake ko kuma ahlul kitab da sauransu, a wani guri ya ce Allah yake cewa qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Abinda ake musu magana shine ake mana magana, in dai bai saba wa namu ba. To la ta'budu illa Allah.
La ta'buduna illa Allah.
Yawwa, la ta'buduna illa Allah, kar fa ku bauta wani idan ba Allah subhanahu wataala ba.
Akan makalla.
Na'am.
Wannan wani usulubi ne na Qur'ani.
Na'am.
Mai kyau, mai daɗi.
Sosai kuwa, sosai.
Ya zo da shi ala sigatul khabar.
Eh, amma ana nufin amr, ana nufin amr.
Amma umarni Kaga wannan yana litta'kid.
Suna cewa yana da ƙarfi sosai da sosai.
Ya fi amr ƙarfi.
Ya fi.
Ya fi umarni.
La ta'buduna illa Allah.
Haka kamar labari ake ba.
Karfa ku kuskura ku bauta wa wani Allah. Ba a bauta wani Allah. Allah shi kadai ake bautawa. Sai Ubangiji yake cewa wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. A tattaunawa mu na can baya mun tattauna kan kyautata wa iyaye da matakan da ake bi, ba sai mun sake maimaita su a nan ba.
Kan lura ya haɗa haƙƙin shi da nasu.
Yawwa, da ya ce Allah kar a bauta, sai aka ce kuma iyaye a kyautata musu, don a nuna maka girman iyaye.
Kullum haƙƙinsa
ake gabatarwa akan haƙƙin wani, sai na iyaye, sai na iyaye.
Daga haƙƙin Allah sai
Sai na iyaye, sai saboda girman iyaye. La ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana, sai Allah yake ce wa dhil qurba.
Shi ma a kyautata musu.
A kyautata musu, ƴan uwanka na jini, ka kyautata musu, ka mutunta su. Duk dukiyarka da zaka samu, duk wasu mutane da kake so ka faranta musu rai, ka fara kyautata mahaifanka, su ne abokananka na farko, sai ƴan uwanka na jini. Wa'annan ya ƴan uwa, mu riƙe darasin nan. Har al'ummar mu suna da wani mummunan hali, sai ka an ce ai wallahi shi ƴan uwansa yake fifita. To wa kake so ya je fifita? Kamar fa yanzu mutum ne ya fifita mahaifiyarsa, sai ka ce ai wallahi mahaifiyarsa yake fifitawa a kaina. Kai mahaukacin ina ne kenan? Mutum mahaukacin ina ne da zai je bai fifita mahaifiyarsa, zai fara da kai? To wannan wajibi ne.
Yace Idza mahasiniyal lati udillu biha uddat dhunuban fa kulli kaifa atadhiru.
Sosai kuwa. Na kusan nan su ne za a fara jawowa, a fara mutunta su, a fara kimanta su. Wai ha, to shi Bahaushe yana da matsala, sai ka ce yan uwansa yake fifitawa, amma kuma shi ne fa Bahaushen yake cewa kuma in ka tsallake yan uwan naka zai ce inuwar giginya na nesa kan shata, wai ya ji ya ba wasu yaƙi. To dan adam kenan, ba a iya masa. To Qur'ani dai mu mun sani, yan uwanka ya ce ka fara kyautatawa sai sun ci sun ƙoshi.
Wa dhil qurba.
Wa dhil qurba. Shi yasa aka ce wanda mutum yana maganar me, ka duba rigar jikinsa ko? To ma'ana ka fara duba yan uwan mutum, in ka gansu lafiya ƙalau, to lokacin da yake kyautatawa sai a ce ai bawan Allah ne, mutumin kirki ne. Sai Allah ce wa dhil qurba, 'yan uwanka. Sai yake cewa wal yatama.
Da marayu.
Kaga a society ɗin ma, a cikin society ma, idan ka taimaki mahaifanka, ka taimaki 'yan uwanka, to a society ya yan uwa kowa ya yi haƙuri, kar ya zo ya nuna maitansa. In ma zai zo sai ce akwai gidan marayu a can, akwai gidan marayu a can, akwai maraya a waje kaza. Sai an gama da list ɗin marayu, sannan sai a tafi wal masakin, Sai a duba kuma miskinai na cikin gari. Sannan wa qulu linasi husna, a lokacin taimakawan da kyautatawan a yi musu magana mai daɗi. In abin ya ƙare a yi musu magana mai kyau. Qaulun wa ma'rufun, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Idan ba za a samu abin da za a ba su ba, a rarrashe su, a gaya musu magana mai kyau. Waɗanda ba za a samu a ba su ba, a gaya musu magana mai daɗi, a gaya musu kalma mai daɗi, a kwantar musu da hankali.
Akan Makala.
Wannan tana Wannan tana daga cikin manyan ayoyi da na ce an ambata fiye da guri 20.
A nan wurin.
Wannan ɗaya daga cikin guraren ne da aka yi magana kan falalan taimaka maraya da girma maraya da mutunta shi.
Ba maudu'i mu ba ne, amma tunda an kawo ayan ina son a kai ta ƙarshe. Saboda tashi wale ta ma ne kawai muke so. To amma an faɗi iyaye, an faɗi tauhidi da sauransu.
Wallahi nan gurin akwai babban sako a ayar, bari mu karasa ayar kamar yadda dokta ya nema.
Ya ce wa qulu linnasi husnan.
Na.
Ni ina son kai mana ɗauraya kafin ka gama ayan nan. Allah ya ce qulu linnas, bai ce lil muslimin ba ko li, a'a, linnas. Ina son
Wannan gurin yake nuna shi musulunci kyautatawansa wa kowa ne. Wannan shi ma darasi ne da mun yi shi a baya. Wa ikramu da shaiba al muslim ɗin nan da muka zo mun tattauna akan sosai, muka ce wanda ba musulmi ba, muka ce ko kharaja makharajal galib, ko muka dai yi taujihin gurin sosai, muka ce har wanda ba musulmi ba mai furfura ya zo hanya zai tsallake, ya tsaya ya rasa yadda zai yi, kar ka bari mota ta kashe shi. Dan yanzu manufar musul babu, ba manufar musulunci kafiri ya tafi ba ne. Manufar musulunci shine ya gane musulunci, ya shirya.
Ya shirya.
Mu'amala kuma sai ka tsaya akan hanya, ka yi fakin motanka, wannan mai furfura din wanda ba musulmi ba, ka kama hannunsa, ka tsallakar da shi hanya, ka ce baba in raka ka gida ko zaka gane ba fa musulmi ba. Wa qulu lin nasi husna.
Eh,
Wannan an yi maganar alqawlu ne, amma ana har wa'malu lin nasi husnan, husnan lin nas. Mutane ma ku yi musu aiki mai kyau, da musulmi da ba musulmi ba, da kafiri da dabba, da yaro ƙarami da babba, da mace da namiji, har dabba a kyautata mata. Wa qulu lin nasi husna. Sai Allah ya ce wa aqimu sala, shine ƙarshen ma da nake so mu yi a nan gurin da nake so na jawo hankalinmu. Ku duba Ubangiji sai da bayan yayi maganar shirka, shirka kan dama ita ce number one, ka kaɗaita shi shi kada ibada, amma sai kawo duk sauran aikin mutane ne, ka amfanar da mutane ne, sannan ya zo magana aqimu salata wa atu zakata summa tawallaitu illa qalilan. Sai nuna Banu Isra'ila sun ki kenan, wanda bai bi wannan aikin ba, da shi da Banu Isra'ila uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Na gane.
Isra'ila ba sa taimakon miskinai, ba sa taimakon marayu, ba sa kula da iyayensu, suna yi wa Allah shirka, tunda Allah ne ba mu labari sun matawallaitum, sun ki su bi, illa qalilan, sai yan kaɗan. Wannan yake nuna mana kafirai na yanzu, Banu Isra'ila, Yahudu, Nasara, in sun bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su shiga aljanna, su ma yan aljanna ne. Amma ba su bi Annabi ba za su shiga aljanna ba. Babu kafirin da a wannan zamanin da bai bi Allah ba zai shiga aljanna, babu shi.
Akan makala.
Na.
Da ka zo da ba kan haka muke shiri ba.
Amma wani sako ne nake isarwa.
Eh, a kwanan nan na ga clips na wasu malamai, Ba kusan malamai uku da sunayensu na zuciyata, ba tilas sai in faɗi sunayensu ba.
Ni ma akan sa nake magana.
Malamai har guda uku. Wai yana cewa wai kasancewanka ba Yahudi ko kasancewanka Kirista ba shine zai nuna ba za ka shiga aljanna ba. Kenan ba Yahudi zai iya shiga cikin aljanna, Kirista ma yana Kiristanci zai iya shiga cikin aljanna. Ni a wuri na wannan asali ko da mutum ya haɗa kanshi malami, rashin sanin addini ne, kuma ba malami ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ga nasoshi nan a fili suna nuna mana cewa dalika annal jannata la yadkhuluha illa nafsun mu'mina.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam
Ga aya wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min min al-khasirin.
falan yuqbala minhu wa fil akhirati To duka ina kuke na wayannan ayoyin? Kawai ko din kana son ka daɗaɗa ma abokan zamanka.
Alladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu ma tuqbila minhum.
Kwarai kuwa. To wannan gaskiya haɗari ne babba, ya kamata a guje shi. Kaga ba hakan ba wannan muke karatu akan shi ba, amma tunda ya zo a yi ishara zuwa gare shi. Wayannan ayoyin su kenan, ko wannan ayi ita kenan cikin ayoyin ka ce mana ayi sama da 20.
Akwai ayoyi da yawa, wannan tana daga ɗaya daga cikin ayoyi da suke nuna girman marayu da mutunta marayu da kimanta marayu.
A ƙara mana wasu, malam.
Babbar ayar da ina ga tafi kowace aya girma a harkar kula da marayu shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin suratul Duha, wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
Alayhi salatu wassalam.
Can aka ce an same shi yatiman fa'awa, wajadaka dallan fahada, wajadaka a'ilan fa'agna. Allah sai da ya karanta yadda annabi yake. Annabi maraya ne.
Shi ma maraya ne.
Shi ma maraya ne. Sai aka ce fa ammal yatima fala taqhar. Kamar Allah yana tunatar da mutum ni'imarsa ne. Ya kai annabi, kai fa maraya ne, ni ne na kula da kai. Ubangiji fa.
Fa'awa.
Ubangiji fa shi ya kula da maraya. Saboda girman kula da marayan, ubangijin har yake mayar masa na kula da kai. Allah ne fa ya aikin nan.
Yana tuna masa.
Yana tuna masa kai yadda na kula da kai. Fa ammal yatima fala taqhar, kar fa ka kuskura maraya ka walakanta shi. Menene walakanta shi? Ka ki kula da shi ake nufi.
Ko kai mishi fin ƙarfi.
Kenan rashin kula da maraya ma walakanta shi ne a lokacin da kake da iko. Kar ka masa fin ƙarfi, kar ka zalunce shi, kar ka walakanta shi, kada ka abin nan ci mutuncinsa. Fa ammal yatima fala taqhar, ana magana ga annabi, magana ce wanda mu ake kwankwasa, domin an san annabi ba zai haka ba. An san annabi uban marayu ne. Duk wani mai kula da marayu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi shine kan gaba, salawatullahi wa salamu alaihi.
Mun samu ayoyi biyu.
Na.
Za mu iya taƙaita da wannan ma'auka cikin hadisai. Shin akwai hadisai da suke magana akan maraya ko maraici?
Na.
Bismillah malam.
Akwai hadisai da yawa da suke magana akan marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Sahal ibn Sa'id ko kuma Sahal ibn Salim ibn Sa'id, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana kenan umarnin da Allah ya bashi, wa ammal yatima fala taqhar, na yadda Allah ya ce ka je ka kula da su, kar ka walakanta su, kar ka yi kaza.
Sa'ad.
Annabi ya yi aikin, bayan ya yi aikin ya kula da marayun, ya mutunta su, ya kimanta su, sai zo kuma sai yana encouraging ɗinmu, yana jan hankalinmu, yake cewa ana wa kafilul yatim, ni da mai ɗaukar nauyi da kula da marayu, fil jannati, a cikin aljanna, hakaza.
Sallallahu alaihi
A wata ruwa ce cewa ka hataini, ya nuna wannan yatsar as-sababa wal wusta, ya nuna su, ya ce kamar haka. Wasu kuma suna nuna kamar haka annabi ya nuna, ko haka ko haka, ko ma yaya ne dai, yana nuna kusanci. Domin in ka tashi da ka ce sababa sai wusta, ma'ana kana kusa da annabi, aljannar ka tana ƙasa. Sanadiyan kula da marayu zaka ƙara sama, domin aljannar annabi ta fita kowa sama, ita ce ta ƙarshe. To zaka ƙara kusanta ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda kula da marayu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Na.
Karmakalla, hadisi da ya kawo mana.
Eh, ya zo Abu Huraira.
Za mu so mu ji hadisai da yawa.
Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Shi wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, wancan hadisin Imam Bukhari. Abu Huraira yake cewa manzon Allah ya gaya min. Can kaga Sahl ibn Sa'ad, nan kuma Abu Huraira ce manzon Allah ya gaya min, kafilul yatim lahu, wanda yake ɗaukan nauyin marayansa, mai ɗaukan nauyin marayansa. Me yake nufi marayansa? Dan uwanka na jini, ƙaninka ne ya rasu, yayan mutum ne ya rasu, wani babbansa ne ya rasu, na jini, marayanka.
Wannan
Aw li ghairihi, ko kuma marayan wani, babu dangantaka ba komai, amma mahaifansa sun rasu kuma suna buƙatan a taimake su, ka ɗauko wannan maraya din. Abu Hurairah ke cewa annabi ya gaya min, ya ce ana wa huwa, ni da wannan mai ɗaukan nauyin marayan, ka hataini fil jannati, kamar wa'annan yatsun guda biyu ne a aljanna. Abu Hurairah ke cewa wa ashara bisababati wal wusta, ya nuna sababa wa yatsa ta mai nuniya ɗin nan, wal wusta da kuma yatsa na tsakiya. Waɗannan guda biyun annabi ya nuna, ya ce haka za mu kasance da mutum a cikin aljanna, saboda girman me? Girman kula da marayu. Shi sa malamai suka ce a ƙarƙashin haka yana nuni cewa mutum zai kasance kusa, zai samu kusanci tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda kula da maraya. Aljanna za ta ƙara daraja, za ta ƙara ɗaukaka. Wata ma ba ɗan aljannan ba ne, yana da abin da zai converting ɗinsa ya zama ɗan aljanna. Kuma in ya zama ɗan aljanna, sauran 'yan aljanna da ba su taimaki marayu ba sai ya wuce su kuma, ya zama ne ya fi su kusa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Akan makala, abin da yasa dama na ce ka ƙara mana hadisi.
Na'am.
Kaga hadisin farko ya ce maraya kawai. Hadisi na biyu kuma sai ya nuna maka cewa marayan ko naka
sai ɗauko mana Wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah bil walidayni ihsana wa dhil qurba. Sai nuna maraya, sai da ya kawo 'yan uwa na jiki, sai nuna marayan ma naka na kusa shi ake farawa da shi. Na'am.
Wannan yake nuna maka cewa marayan naka ne ko ba naka ba ne, in dai sunan shi maraya, ya cancanci wato a mutunta shi, a girmama shi. A kan makalla mun ɗauko magana akan marayu, kuma an kawo mana ayoyi da hadisai, mun fara jin daɗin shirin sai lokacin shirin ya ƙare. Tabbas wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu kula. Don haka insha Allah a shiri na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Akan makalla mu dakata a nan. Ni jagoran shirin a wannan lokacin, Abdulrahman Sani Yakubu, nake muku ban kwana.
Mai anguwa a masallacin Makka.
To kun samu mai anguwa a masallacin haramin Makka. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ɗaukaka kuma ya azurta mu da ikhlasi. Akan wakala ina godiya da amsa goron gayyata da aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.